HBC.
HBC. HBC.
Ke gabatar muku da.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gargaɗi in kunne ya ji. Akwai waɗansu abubuwa masu haɗarin gaske a rayuwar musulunci a wannan lokaci, a wannan zamani, wanda idan mutum ya lizimci aikata su a rayuwarsa tabbas zai gamu da matsala babba a addininsa. Domin su waɗannan abubuwan suna taimakawa matuƙa wajen rusa imani da lalata tarbiyya da ruguza kyakkyawan al'adun al'umma gaba ɗaya. Waɗannan abubuwan su ne kamar haka: sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe wanda ake yaɗawa a rediyo ko a memory ko a talabishin ko a MP3 ko a waya da sauransu. Na biyu, yawan kalle-kalle na fina-finan Hausa ko Indiya ko na Turawa ko Nigerian film da sauransu. Na uku, halartar guraren taron DJ ko majalisi inda ake haɗa maza da mata sunan yin murnar biki ko suna, ko kuma haɗa wani majalisi na musamman na kaɗe-kaɗe da murnar sauka ko murnar saukar Alƙur'ani. Na huɗu, yawan kallon wasannin ƙwallon ƙafa waɗanda ake nunawa a gidajen kallo ko talabishin ko wayar hannu da sauransu. Na biyar, halartar gidajen shaƙatawa wanda ake kira da event center da sunan yin fati ko walima a lokacin biki inda maza da mata za su halarta lokaci guda. Ya wajaba ga duk wani musulmi, namiji ko mace, yaro ko babba, ɗan birni ko ɗan ƙauye, wanda yake fatan rayuwarsa ta yi albarka a duniya kuma ya samu babban rabo a lahira, ya guji waɗancan abubuwan da aka lissafa a sama. Illolin sauraron waƙe-waƙe. Na farko, dasa munafunci a zuciya, yadda mutum zai ji duk abin da musulunci ya ce a yi, zai ji kawai a zuciyarsa ba ya son yi, amma duk abin da zamani ya kawo da ya saɓa wa musulunci sai ka ga mutum ya karɓa hannu bibbiyu yana aikatawa cikin nishaɗi da karsashi. Wannan kuwa ba ƙaramar asara ba ce. Na biyu, samun matsala lokacin fitar rai, wato idan mutum ya zo mutuwa, zai mutu ne akan abin da ya rayu a kansa, wato waƙe-waƙe ko tunanin fina-finai ko kaɗe-kaɗe da sauransu. Allah ya kiyaye. Na uku, sauraron waƙe-waƙe yana nisanta bawa daga Ubangijinsa, kuma yana kusantar da bawa da shaiɗanu da aljanu da iblisai. Na huɗu, raunana lafiyar jiki da lalata tunanin mutum da disa shi hazaƙa wajen fahimtar abubuwa masu amfani a rayuwa. Wato sai ka ga mutum ba shi da basira wajen neman ilimi, amma yana da basira wajen abubuwan shirme ko kuma abin da zai cutar da shi. Na biyar, kuma ya kamata mu sani cewa da karatun Alƙur'ani da waƙe-waƙe ba su haɗuwa waje ɗaya, sai dai a ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, domin Alƙur'ani mai tsarki ne, amma waƙe-waƙe ƙazanta ne. To ka ga babu yadda za a yi abu mai tsarki ya haɗu da abu mai ƙazanta a guri guda. Nasiha ta ƙarshe, ya wajaba akan duk wani mai imani wanda yake fatan ya gama da duniya lafiya kuma ya samu sauƙi hisabi a lahirarsa, ya guji waɗancan abubuwan da aka lissafa a sama. Kada ka yarda mutuwa ta zo maka kana tare da waɗannan abubuwa. Ya wajaba ka guji yi wa wani turin waƙa ko fim a wayarsa ko kuma a turo maka zuwa wayarka. Duk wanda ka tura waƙa ko wani fim, ka tabbata duk lokacin da ya kunna wannan waƙa, to shi ma ya tura wani, wallahi sai an rubuta maka zunubi. Idan kuma karatu ka tura wani, shi ma duk lokacin da ya kunna yana sauraro ko ya tura wa wani, wallahi za a rubuta maka lada. Ya kamata a yi hattara. Kuma duk wanda ya bar waƙa a wayarsa ko ya tura wani waƙa, to ko bayan mutuwarsa duk lokacin da aka kunna waƙar za a kai masa zunubi har kabarinsa. Haka ma idan karatu ka tura wa mutum ko bayan mutuwarka duk lokacin da aka kunna sake tura wani, za a baka lada har kabarinka. Wallahi jama'a, al'amarin ba ƙarami ba ne ba, ya kamata a yi hattara. Wa sallallahu ala nabiyina.
Wannan saƙo ne daga Malam Kabiru Datti Magashi.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.